Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa wannan tasha ta mai albarka, wato Gajimare TV Studio. Kamar kullum, kamar yadda muka saba kawo muku laguna da magunguna da fa'idoji wanda suka shafi a musulunci. To da aka yi ma insha Allah mun kawo muku laƙani wanda aka jarraba shi, wanda yan uwa da yawa suka buƙace shi, aka kawo muku a wani lokaci mai albarka. Da haka idan kai baƙo ne a cikin wani tasha ta mai albarka, ka yi mana subscribing, ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka mana like, ka mana share. Da zarar mun ɗora bidiyoyin mu, sai ka samu damar kallon su ba tare da shan wahala ba. Sirri ne shine wato sirrin karɓar bashi. Sirrin karɓar bashi ga wani wanda kake tunanin yana da shi, kuma kai kana cikin matsi kuma buƙata, wanda kake da kyakkyawan niyyar da zarar ka karɓa ka biya wannan buƙatar taka, za ka dawo ka bashi kuɗinka, kuɗinsa yadda ka karɓa. Saboda imani ne, wato ka karɓi bashi ka dawo da mutum iya daga cikin abubuwa na imani, wanda ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa mutum ya dawo da bashin da ya karɓa, to wannan abu mutum ne mai imani. To da haka muna fatan kowa ya kasance kamar haka. Idan ka karɓi bashi, to sai ka dawo da shi ga wanda ya karɓa cikin salama tun kafin Ubangiji ya shiga tsakaninku. Tunda idan muka bashi a nan ba, Ubangiji ka san shi la yadhillu rabbi wa la yunsa, Ubangiji subhanahu wata'ala baya mantuwa. Dan haka zai tuhume ka akan bashin da ka baka bashi ba. To gwara maka bashi tun kuna ku biyu kafin Ubangiji ya muku shaida ko kuma ya saka masa, inda Allah subhanahu wata'ala baya barin wani ya zalunci wani, saboda Allah ya haramta zalunci a kansa, kuma ya umarce mu ma kada mu ma mu zalunci uwanmu. To da haka sirri ne na karɓar bashi wanda yake da wata muhimmiyar buƙata, yake da niyyar in ya karɓa zai dawo wa mutum da shi, to kuma ga yadda zai yi insha Allah. Da haka za ka rubuta wannan hatimi kamar yadda kake kallon sa haka, za ka rubuta shi akan allon ƙarfe, sai ka sa sunan wanda kake so karɓa a gunsa. In ka sa sunansa, sai ka ɗora shi akan garwashi ko kuma akan wuta ko kuma a cikin rana. In ka ɗora shi, sai ka shafa jikinka da turare sabahun rauhaniya. In ka shafa turarenka da sabahun rauhaniya da carbinka da dumaka, sai ka zauna sai ka yi alwala. Idan ka je ka yi alwala, sai ka tsaya ka yi nafila raka'a biyu. Bayan ka yi sallama, sai ka yi wurin ya ƙaharu ya jabbaru. Amma kafin ka fara ya ƙaharu, za ka yi astaghfirullah 100, salatin annabi 100, hailala 100, hailala 100. Ba ka kammala wa'annan 100 100, sai ka fara ya ƙaharu ya jabbaru. Za ka karanta su 6,666. Bayan ka karanta su 6,666, ka yi addu'a, ka shafa shi, ka tashi ka tafi. Haka na gobe za ka zo ka zauna ka yi irin haka, jibi ma ka zo ka zauna ka yi irin haka, gata ma ka zo ka zauna ka yi irin haka. Tsawon kwana 3 kana maimaita abin da kai a kwana ɗaya. Da haka idan an gama baki ɗaya, sai a je a yi sadaka. Aka yi sadaka ko sai mai zafi haka ko abinci, to sai ka tafi gun wanda kake so karɓa, sai ka tambaye shi. Insha Allah ma kuma da daman ka tabbata ya iya da shi, to in dai kayi ka je gurin sa ka tambaye shi kyakkyawar wannan niyyar taka akan cewa zaka dame da shi, to Allah subhanahu wataala zai matse shi ya baka wannan kuɗi. Da haka wannan sirri ne wanda aka yi shi kuma yan uwa duk suka jarraba suka gani. Babban abin niyyar mutum dama ita ce aikinsa, kyakkyawar niyyar mutum ita ce cikin maradinsa. Da haka wannan aikin kamar yadda aka faɗa, to yadda ake yin sa kenan. Wanda yake tambaya ƙarin bayani, to sai mana ta comment, sai mu kuma mu mai reply da amsa, mu gaya mai inda ya samu kuskure. Da haka kamar yadda muka faɗa, to wannan aiki haka yake. Da haka shi turaren sabahun rauhaniya ana samun sa a kasuwanni.
Ana samun sa a kasuwar Kurmi, ana samun sa a gurinmu, sannan ana samun sa a gurin waɗanda dilolin wanda suke da shaguna na Islamic haka. Za ka tambaya Sabahu Rauhaniya, in kuma ba samu ba sai ka nemi shi ta wannan lambobin waya da za mu kawo muku. To insha Allah duk da kuke za a kawo muku gurin da kuke muku ku zo ku karɓa. Shi Sabahu Rauhaniya kenan, shi turaren da zaka shafa a carbinka da kuma wato da dumarka da jikin naka. Wannan kenan. Dala in kai baƙo ne a cikin tashar tamu, dala kai mana subscribe, taɓa alaman ƙararrawa, da zarar mun ɗora bidiyoyi sai ka samu gani, ko kuma kai mana like, kai mana share, dan yawan ɗan ƴan uwa musulmai su amfana da wannan tasha tamu, kai da wannan fa'idoji ko kuma da wannan laƙunƙuna masu albarka.